Yanzu an waye gari in an tambaye su duk wannan rigima da aka ɗauko, me riba, me suka samu? Wanda ya fi kowa asara, ni fa a fahimta ta, shine wanda ya ɗauko rigima. Da a lokacin nan ɗan takarar su na APC ya ce shi ba zai shiga kotu ba, har ma ya ƙi yarda a sa sunansa a ciki. Kuma haka kotun aka gama, fate ne kawai babu sunansa a ciki. Amma zuciya da yake ba ƙashi ne da ita ba, kuma zarmu ya kusan ba a magana a guraren mutane da yawa. Daga baya duka suka rubuto shi ya shigo ciki cewar shi ma in an ƙwace, domin su taɓa cewa in sun ci ba sai an ƙwace, magana ce ta ayi ƙwace. Domin mun sani ƙarya bari take ba ta duk inda aka zo, magana ce kawai ta lokaci. Alhamdulillahi, yanzu kotu ta yanke hukunci, duniya ta samu lafiya, an sa ƙwarya a gurbinta, Kano ta zauna lafiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko na so fara da godiya ga Allah da ya bamu wannan nasara. Wannan nasara ba nasara ta ce a matsayina na Rabi'u Kwankwaso ba kawai, nasara ce ta dukkanin al'ummar jihar Kano da mutanen Najeriya da ma masoyan wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya. Kuma nasara ce ga ita kanta judiciary, wato ɓangaren shari'a kenan. Nasara ce ga ɓangaren gudanarwa, executive, da masu kansu 'yan majalisar ƙasa da na jihohi da dimokuraɗiyya gabaki ɗaya. Abubuwa wanda suka faru a wannan jiha tamu ba abubuwa ne waɗanda suke na daɗi ba. Bana mantawa, tun shekara ta 2019 aka shigo da wannan tsari na a ci zaɓe a ƙwace zaɓe. Wannan ya same mu a jihar Kano, kowa ya sani, ba sai an yi dogon bayani ba. Amma dai alhamdulillahi, a wannan lokaci matasanmu da sauran al'umma da 'yan kishin ƙasa, musamman 'yan Kwankwasiya, suka yi haƙuri bisa ga cewar bai kamata a yi wani abu wanda za a cutar da wani wajen dukiyarsa ko jininsa ko mutuncinsa. Haka muna kallo aka ƙwace wannan zaɓe tun daga wajen INEC da azzaluman ma'aikata a jihar Kano da kuma jami'an tsaro su ma lokacin da sai aka zaɓo waɗanda suke za su zo su zalunci, da waɗanda muke da su a nan zaunannu wanda sun zo wannan jiha ne don su cutar da al'umma. Haka muka bari muka yi musu Allah ya isa, kuma jama'a suka yi ta addu'o'i, wanda wannan da yawa waɗansu a ciki mu a tunaninmu bisa ga wannan addu'o'i wasu sun rasa rayukansu bisa ga addu'o'i na Allah ya saka, wasu sun rasa kujerunsu, wasu ma da yawa sun shiga gidan yari. Mu a tunaninmu saboda wannan la'anta da mutanen Kano suka yi, kuma kusan duk da baki ɗayansu wanda muka sani aƙalla sun zubar da mutuncinsu, sun zubar da darajarsu. Wasu suna da na sani, amma waɗanda suke Allah ya ke ƙasar da zuciyarsu bisa ga zalunci suna ganin har yanzu daidai suka yi. Wannan ta wuce, wannan lokaci ya zo na zaɓen da ya wuce shekara ta 2023. Kowa ya san irin gwagwarmaya aka yi a jihar nan, 'yan kishin ƙasa da duka 'yan kwankwasiyarmu da sauran al'umma masu son ci gaba da zaman lafiya a wannan jiha. Aka haɗu aka yi aiki ba dare ba rana wajen kamfen da abubuwan da muke ganin ya kamata a faɗe su wanda suke cikin wannan aƙida tamu, muka gaya mutane, kuma dama dai sun san tsarinmu. Jama'a suka fito duk da tunanin ba mu da kujera ko ɗaya a National Assembly.
Ɗan kujerunmu jefi-jefi a cikin State Assembly, ba mu da kansiloli, ba mu da ciyamomi ko guda ɗaya a jihar Kano. Ba mu da wani wanda aka ba wata kujera ko yake da wani mukami. Waɗansu ma da yawa 'yan kasuwa ne da sauran masu hali, in ka je ko suka gamu kau da kai suke yi, saboda suna ganin in an ci ma ƙwacewa za a yi, kuma su suna ganin ma kamar za a iya cin zaɓen. Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, kuma abin da za mu ce da mutanen jihar Kano sai godiya. Aka zo zaɓen nan ba mu da INEC, ba mu da jami'an tsaro, ba mu da sauran mutane waɗanda za su ce a yi a yi, daga talakawan jihar Kano sai yan kishin ragowar kishin ƙasa, sai kuma Allah da yake bayan mu, domin Allah yana duba irin zuciyar jama'ar jihar Kano, yanda aka yi ayyuka a baya a matsayin gwamnatinmu ta Kwankwasiya, kuma aka ga inda wa'anda muka yi musu aiki shekara ta 2015 suka samu darajarmu, suka shiga cikin riganmu, suka yi nasara a zaɓe. Kowa ya ɗauka za a ci gaba, muna gabas suka take ci yamma. An ga irin abin da suka yi, musamman wannan shekara 4 da suka yi ta haramu. Wannan ya tada hankalin al'umma gabaki ɗaya. Wannan ya kawo nakasu, ya kawo ci baya a jihar Kano. Wannan ya kashe zuciyar mutane da yawa, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. A wannan lokaci mafiya yawan mutane ba su san hagu ba, balantana su gane ina ne dama. Abubuwa da suke na ba daidai ba suka aka mai da su kamar su ne daidai, na daidai din aka mai da su ba daidai ba. Kuna ganin irin abubuwan da aka yi a jihar Kano lokacin da na zama gwamna 1999, musamman lokacin da shari'a ta shigo. Ina ce da ni a jihar Kano zan yi yawan ran da zan ga an tafi masallacin Idi ana sayar da gurin, ana kasuwa, ana rumfuna, ba yadda za a yi zuciyata ta yadda. In an zo an ce za a yi jami'a, an yi jami'an nan, wani zai zo ya rushe jami'a a kori yara sama da 2,000, ya ba kansa da 'yan uwansa fili a yi shopping mall a jami'a, ba zan yadda ba. Ba magana ake irin ta su polytechnic, gidan malamai, ga gidan wanda aka ba 'yan lele ko wanda aka sayarwa, su ma kaga inda kishi ba yadda za a shiga cikin irin wannan tsarin. Ba maganar badala muke da sauran abubuwa waɗanda suke ba. Da yawa mutane kowa in shiru aka ƙyale aka ta yin wannan abubuwa. Duk da mu a kamfen ɗinmu muna cewa mun samu nasara za a gyara. An zo a jihar Kano yara ana ba su ƙwaya. Kafin in bar gwamnati shekara ta 2015 sai da na tabbatar duk wanda yake tare da mu da ba wanda ba sa tare da mu, wanda suke shaye-shaye an kama su, an kai su Kiru, sun samu sauƙi, mun sa su a ɓangarori da yawa na gwamnati, wasu kuma an koya musu sana'a an ba su. A sani na ba mu tafi mun bar wani mutum wanda za a ce wannan wani lalatacce ba ne a titin Kano, wanda suke lalacewa su ta yawa an ɗauki mataki a kansu ko kurkuku ko waɗansu abubuwa domin al'umma su amfana su samu walwala. Amma a cikin shekara 8 sai da garin nan ya zama duk wata mata tsoro take ta fito bayan magariba. An ce ma da rana ma ko da yamma tare su ake a ƙwace jakunkuna, tare su ake yi a ƙwace wayoyinsu, yara su tsallaka gidajen mutane su yi abubuwa marasa kyau. Wannan jiha ta zama ƙwacen filaye, ƙauyuka da garuruwa, daga ciki har da ta local government ɗin shine abin da ake yi. Ya zamanto mutane ba wani wanda zai ce a bari kar a bari. Mu da muka zo muna gyaran ma waɗansu gani suke yi mu ne muke yin ba daidai ba. Duk wannan abubuwa ne waɗanda muka samu kanmu a cikinsu. Ma'aikatan gwamnati sai abin da aka ba su a albashi, masu fansho, masu garatuti sai abin da hali ya yi. Mutane waɗanda suke 'yan kasuwa, duka kasuwannin nan mun gani da idonmu, tafi ƙofar rumfarka a kafa maka lamba, a je a sayar da ƙofar rumfarka, in kai ba za ka saya ba. Kan sama ɗakin ɗinka a ce sai ka sayar ko sai ka ko ka saya ko a sayar. Dukkanin abubuwa ga su nan ɓangarori na ko'ina. Duk wani abin da za a zo na tsari, garin nan babu wuta, Ba inda za ka je ka samu wutar lantarki a kan titi sai ɗan abin da ba a rasa ba. Alhamdulillahi, ko ɗazu na ta magana da waɗanda suke jawo wuta ta Fanshekara, amin ta Tiga, wacce za a zo da ita ba a cikin garin nan, a ba su Kwankwasiya da Bandirawo, amin da Amana, a ba sassa daban-daban waɗanda ake da su wanda za a iya ba su domin inganta rayuwar al'umma. Ina ganin duk abubuwan da muka fara tun kafin ma a zo yanke hukuncin nan, Allah ya taimake mu, gwamnatin da muke da ita ta gamsu, gwamna ya gamsu da cewar abu wannan layi shine na Kwankwasiya, shine ɓullewa. Kuna ganin auren zawarawa da aka yi, abin sha'awa. Kuna kallo yaran mu 1001 wanda suka tafi ƙasashen duniya. Ko yau ɗin nan an kawo report ɗinsu, suna ta cin jarabawa su, kowanne sakamakonsa A A A A ke ta samu a jarabawa. Kuna ganin yaranmu waɗanda muka tura su makarantu na kuɗi a wancan lokacin da nake gwamnati, tun da muka tafi ba a biya musu ba, yanzu gwamna ya biya musu kuɗinsu. Yanzu jira ake ma ya samu nutsuwa a zo a yi bikin ba su certificate ɗinsu daga waɗannan jami'o'i irin su Alkalam da irin su Bells University da su Crescent da sauransu. Dukkanin wanda za a zo a ba su certificate ɗinsu domin su ci gaba da harkokinsu. Dama dai mun ba makarantun haƙuri, sun ƙyale sun yi NYSC. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Kuna ganin tsarin da muka fito da shi na yara masu karatun allo ɗin nan, musamman wanda ba su taɓa zuwa makarantar boko ba. Ni na ce zan ɗauki 100 a hirar da muka yi da ku a nan wancan lokaci. Gashi nan mun gyara, mun gama aiki ga baki ɗaya, za mu ɗauka kuma a ce mun riga mun ɗauka. Amma inda za mu ɗauka ɗin da muka ce su zo, yaro sama da 7,000 ne ya zo. Saboda haka a matsayin na mai ba gwamna shawara, amma wanda ba a biya, na gaya masa cewa ya kamata tunda akwai School for Islamic Studies guda 44 da muka yi, kuma duka muna da labarin gwamnati da muka tsaya nan ta ba su. To yanzu gwamnati ta yadda za ta ɗauki yaro, ta ware makarantu huɗu, kuma kowanne wacce makaranta za a ɗauki yaro 300 bana, 300 baɗi, 300 wata baɗin. Saboda haka za a ɗauki yaro banan nan a cikin wa'annan dubban da suka zo 300 uku sau huɗu. Saboda haka 2,000, 1,200. In ka tara da nawa guda 100 ɗin wanda zan yi a nan gidan, 1,300 kenan. Wanda duka yanzu ana nan ana ta ci gaba da tsare-tsare, wanda muna sa ran Allah ya nan da 'yan kwanaki kaɗan yara, domin mun yi mu'amala da su da yawa. Yaron da ya haddace Alƙur'ani, yaron da zai rubuta maka Alƙur'ani, to ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma muna sa ran Allah da wannan ƙwaƙwalwar tasa za ta zama kamar kwamfuta. Karatun da muka yi mu a lokacin mu na firamare shekara 7, daga baya kamar da shi shekara 6, a shekara 1 za su yi. Za su yi junior shekara 1 sakandare, za su yi kuma senior shekara 1. Kuma wannan tsari ba wai kawai za su je su yi karatu ne na Arabiya a ba su certificate ba. Yayin da suka gama sun yi sakandare, mutum yana so ma sai shiga siyasa, ya zama kansila, kai har ya zama shugaban ƙasa a wannan ƙasa. Kaga an buɗa masa wata taga wacce take ta musamman, wacce take zai gane kuma zai iya turanci, kuma ina iya larabci ko ma fiye da haka. Kuma ba kawai za ka je ka yi karatu na Arabiya ba ne, za su ɗauki in bias wanda yake ya haɗa da irin wannan harkar karatu na Arabiya ko na addini, sannan kuma za su yi sciences da arts kamar yadda ake a kowace sakandare. Burinmu shi ne Allah da Allah ba mu yawa da sai mun ga profesoshi a cikinsu, kamar inda wannan yaran muka tura su ƙasashen waje muka samo su, suka dawo suka zama mana abin alfahari. Kuma babban abin sha'awa shine mun yi tunani, saboda mun ga yara wanda suke da sun yi 'yan abubuwansu na islamiyya, suna da ɗan bokonsu a cikin wanda suka zo, muka yi niyya mu je mu samo musu guri a Egypt. To na je, an samu ɗan saɓani lokacin da na je, shi wanda za mu gani Sheikh Al-Azhar baya kusa. Na yi kimanin mako ɗaya ban iya ganin sa ba saboda waɗansu 'yan lalurai daga ɓangaren su. Amma alhamdulillah yanzu sun ba da lokaci, Za a je za a gansu, za mu sake ɗiban waɗansu daga cikin wa'annan ɗin su ma a tura su cikin gaggawa su je su yi karatu, tunda za su iya yin karatun da ake yi a can a halin yanzu. Abubuwa ga su nan, alhamdulillahi, gwamnati tana ta yin ƙoƙari na harkar ilimin ta kowace ɓangare, tun daga firamare har sakandare. Ina sane da cewa ana ta gyara wannan Governors College, wacce makaranta ce wacce muka yi ta da manufa ware ta kamar da muka ware, a koyar mata da abubuwa, a koya wa yara, a zaɓo yara masu ƙwari, masu wannan ce ƙwari na maganar waɗanda suke masu ƙoƙari sosai, a zaunar da su tun daga safe har ƙarfe 4. Kuma dama akwai tsarin ba su abinci a makarantar, haka muka ta ba su abinci. A ƙarshe kun san duk abin da ya faru, kamar wannan makarantar duk an kashe ta, aka je aka raba ta, aka yi wata sunan wata makarantar, aka yi abubuwa. Gwamna da yana nan ana ta gyara a kanta da sauran wurare wanda ake ta gyarawa. Burinmu shine a Kwankwasiya, ba tare da damuwa wa yake gwamna ba, ko wa yake kansila, ko wa yake chairman, saiti ne na a gyara ƙasa. Burinmu jihar Kano ɗin nan mu fita daga ciki. Kowa san halin da ake ciki yanzu na tsaro, kowa san halin da ake ciki na tattalin arzikin ƙasa, kowa ya san yanzu halin da muka samu kanmu a ƙasar nan. Mu muna ganin in Allah ya yarda muna da dama za mu iya canja akala daga halin da ake ciki yanzu, aƙalla mu a wannan jiha, domin ita ce dai tamu wacce ake da gwamnati wacce za ka ce ta ɗan Kwankwasiya. Muna so mu ba da samfur mutane su gani, al'umma su gani, a cikin babu a yi abin da yake mutane za su yi mamaki ko za su fahimta tsarin. Kuma wannan aiki da muka yi na baya, kowa ya san Rabiu Kwankwaso bai ci bashin ko kwabo ba daga wani kamfani ko wani banki ko wani guri. Yanzu ga wannan gwamnati ta zo, kuna jin basussukan da aka ci a baya. Amma cikin yardar Allah da kyakkyawan niyya aka shigo da kyakkyawan aiki. Kuna ganin abubuwan da aka yi a jihar Kano a ɗan tsakanin nan, a sanin mu gabaki ɗayan mu, gwamna har yanzu ya ci wani bashi daga wani banki ko daga waɗansu gurare. Wannan shine daraja da muke da ita a cikin wannan tafiya tamu. Allah ya albarkace ta, domin Allah yana duba zuciyarmu kuma Allah yana duba aikinmu. Kuma na tabbata cikin yarda Allah wannan shekaru da gwamnatin nan za ta yi a wannan zaɓe na farko da ma na gaba da wanda za a zo a yi, in Allah ya yarda jama'a za su ga canji ba kaɗan ba a wannan jiha tamu. Muna tabbata gwamnoni daga wasu wuraren ma za su ci gaba da zuwa suna neman samfur. Domin akwai wanda ya gaya min cewa a cikinsu gwamnoni ya yi niyyar zai tara zai kai yara 50 ƙasar waje, ya rasa yadda zai yi da canja kuɗi, kuɗi sun yi naira ta yi ta karye, amma da ya ce an ce za a kai 1,000, kuma ya ga tafiyar har na rabon daloli ya gani a cikin jirgin sama. Saboda haka ya tabbata abin gaske ne, yanzu sun rasa ma mai za su yi da wannan guda 50 ɗin. Irin wannan abubuwa ne waɗanda suke muke godiya ga Allah. A nan nake daɗa jinjina wa mutanen Kano, jinjina musu tun lokacin zaɓe, jinjina musu tun da muka shiga wannan harka ta kotu. Mutane an yi addu'o'i a jihar Kano, da maƙiya da masoya duk sun faɗa, an yi addu'a, an yi addu'a akan Allah ya tabbatar da alherin da yake cikin wannan zaɓe namu na jihar Kano, kuma Allah ya tabbatar da shi. Abba K Yusuf ya sami nasara, kuma in Allah yarda zai gama tam ɗinsa, kuma in Allah yarda ya ma yi abubuwa da yawa a sakan tam da sauransu. Wannan jinjina tana da yawa, musamman ganin yadda waɗansu da yawa wanda muka samu labari wasu ma sun rasa ransu, rayukansu, waɗansu da yawa sun samu lalura rashin lafiya, musamman masu hawan jini. Wani da aka zo ana masa waya aka haɗa da shi muka gaisa, shi yawo yake da maganin hawan jini, yawo yake da maganin bugun zuciya da sauran irin waɗannan abubuwa. Dukkaninsu abubuwa ne waɗanda suke nuna irin mutane yadda mutane suka damu. Domin duk wanda ya sani ya san kamar bambanci ne tsakanin duhu da haske. Jin daɗinmu shine mutane sun gamsu, musamman matasa, Sun yarda da dukkanin abubuwan nan don su ake. Ina gode wa matasa da sauran al'umma, musamman wanda suka je taron gwamna. Tun ƙarfe 8 ya baro Kaduna, amma kafin ya zo ya gama tsakar dare ta yi a jihar Kano. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma aka yi lafiya, matasa suka fito, aka yi taro lafiya, aka gama lafiya. Ba mu ji wani cewa wani ya buge wani ko ana faɗa da wani ko wani ya tafi kaza ko an kashe wani. Wannan babban abin alheri ne. Kuma dukkanin abubuwan da mu muke da ma waɗanda suke abokan hamayya ko maƙiya, duka darasi ne. Muna da labari ranar da za a ba da yanke hukunci, mutane irin tanajin da suka yi na irin ta'adi ta'asa da za a yi a jihar Kano, yadda suka ɗauko motoci da makamai aka shigo da su Kano da niyyar wa'anda za a sara, da wa'anda za a je a ƙona musu gida, da wa'anda za a yi wa kaza, duka in sun yi nasara. Allah ya duba zuciyar mutanen Kano. Mutanen nan ana soma, alƙalai suna soma ba da hukunci. To a shari'a dai dan ba yinta da turanci ne, kafin ce suka soma alƙalan baya a shari'a wa'anda suka yi musu fata-fata, saboda babu gaskiya a cikin tsarin. Inda wata ƙasa ne wa'annan mutanen kamata yi ko dai su bar aiki wannan alƙalan ko kuma a kore su daga cikin aiki, domin babu wani abu da kuma za su faɗa. Mutanen na ƙarshe suka ce ga wanda ya ci zaɓe kuma an ba shi zaɓensa. Haka mutanen nan da suka laɓaɓo suka shigo za su yi ta'adi, haka suka laɓaɓa suka kwashe motocinsu da makamansu. Wanda muna sanin labarin in an yi a ce Rabi'u Kwankwaso ne ya shirya aka yi kashe-kashe a Kano su da gwamnatin tarayya. Wasu ma faɗa suke za a kama Rabi'u, za a kama su wane ne da sauransu. Duka irin wannan abubuwa ne waɗanda suke duka darasi ne. Yanzu an waye gari in an tambaye su duk wannan rigima da aka ɗauko, me riba, me suka samu? Wanda ya fi kowa asara, ni fa a fahimta ta, shine wanda ya ɗauko rigima. Da a lokacin nan ɗan takarar su na APC ya ce shi ba zai shiga kotu ba, har ma ya ƙi yarda a sa sunansa a ciki. Kuma haka kotun aka gama, fate ne kawai babu sunansa a ciki. Amma zuciya da yake ba ƙashi ne da ita ba, kuma zarmiya kusan ba a magana a guraren mutane da yawa. Daga baya duka suka rubuto shi ya shigo ciki cewar shi ma in an ƙwace, domin su taɓa cewa in sun ci ba sai an ƙwace, magana ce ta ayi ƙwace. Domin mun sani ƙarya bari take ba ta duk inda aka zo, magana ce kawai ta lokaci. Alhamdulillahi, yanzu kotu ta yanke hukunci, duniya ta sami lafiya, an sa ƙwarya a gurbinta, Kano ta zauna lafiya. Duk wanda ya ga taron nan na zuwa gwamna Kano, ko su maƙiyan sai dai su ce aljanu ne, yadda aljanu muke aiki a jihar Kano. Wannan matasan namu su ne kuma suka zama aljanu, domin babu amsa, ba wani abin da za su iya faɗa. Duka irin wannan abubuwa ne waɗanda kullum muke gaya musamman matasan mu masu tasowa: duk abin da za ka yi, ka yi alheri. Kar ka zama gwamna ko ka zama wani babba ka ce tsakaninka da mutane sai dai ka ɗauko makamai a sare su, ko a ƙona gidajen mutane, ko ka ba yaran mutane ƙwaya su sha, ko ka sa su su tafi su je su yi abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Duk wannan darasi ne. Yau gashi Allah taimake mu, jihar Kano ta zauna lafiya. Mu da muke shugabancin wannan tafiya tamu mun samu kwanciyar hankali. Kuma na tabbata duk wanda yake ƙin al'ummar jihar Kano, waɗanda suke tutiyar da sai sun je asibitin Hasiya Bayero sun kori mutane, sun ɗaura dawaki da sauransu, ko sun ƙone Hasiya Bayero, sun kori marasa lafiya da sauransu, duk wannan abubuwa na tabbata da yawa daga cikinsu masu ɗan ragowar imani suna da na sani, kuma darasi ne a gurinsu, darasi a gurinmu gaba ɗaya.
Salamu ranka daɗe.